Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. To yau cikin shirin namu za mu taɓa wani muhimmin al'amari da ya shafi ilimi, ilimin ma na mata, a ilimin matan ma akan gasan harshen Turanci, a inda aka gudanar da shi ma a birnin London na ƙasar Burtaniya a 'yan makonnin baya, inda wata yarinya mai suna Nafisa Abdullahi, 'yar asalin jihar Yobe da take karatu a Kano, ta shiga ta ɗaran masa'a, wato a cikin 'yan mata ko ɗalibai kusan 20,000 da suka shiga gasar, ita ce ta zo ta ɗaya a cikinsu a wannan gasa ta harshen Turanci, kuma a cikin ƙasashe ɗai-ɗai-ɗai har 69 da suka fito aka zaƙulo su daga ƙasashen duniya daban-daban da suka fafata a tsakaninsu, kuma Allah da ikonsa ita wannan 'yar Najeriya kuma 'yar jihar Yobe, Nafisa Abdullahi, ta samu nasara. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, ganin wannan yarinya ta samu wannan nasara kuma an ɗauki wasu matakai na tabbatar da ganin cewar gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da ma masu zaman kansu, wato kamfanoni kenan, sun ba da gudunmawarsu domin tallafa ma wannan yarinya a wajen iliminta. To ya zuwa yanzu dai mun ji abin da wani asusu na tsohon mataimakin shugaban ƙasar na Atiku Abubakar, wanda ya ɗauki nauyin karatun wannan yarinya, wato ya bata scholarship. To da kuma wasu wanda yake ba za mu da tabbas akan abubuwan da suka yi. Mun ji cewa ita kanta gwamnatin jihar Yobe ta yi wani yunkuri, ta yi wani hoɓɓasa na tallafa ma wannan yarinya 'yar asalin jihar, duk da yake cewa su uku ne suka ma halarci gasar, a suka wakilci jihar Yobe a wannan, suka halarci wannan makarantansu a wannan gasa, kuma dukansu kowanne ya samu daidai gwargwadon abin da ya samu. Amma ita dai ita ce kamar za a ce overall winner, ita ce ta zama zakaran gwadon dafi a cikin 'yan mata ko ɗalibai, za a iya cewa su ɗai-ɗai-ɗai har guda 20,000 da suka shiga wannan gasa da aka shirya a birnin London. Wannan ya jawo hankalin al'ummar ƙasar nan ganin cewa lallai za a iya taimaka ma wannan yarinya saboda basiranta. Shi kanshi ministan ilimi da babban ministan ilimi da ƙaramar ministan ilimi, wato ministan ilimi babban kenan, Dr. Tunji Alausa, ya yaba da ƙwazon ita wannan Nafisa Abdullahi, kuma jinjina mata, ya tabbatar da cewar lallai abu ne mai ƙarfafa gwiwa, kuma hakan zai taimaka wajen ƙara ma sauran sa'o'inta ɗalibai ƙwarin gwiwar gudanar da karatunsu yadda ya kamata. Shi ita kanta ƙaramar minista a ma'aikatar ilimin ta tarayya, wato Profesa Suwaiba Ahmad, ita ma ta ɗaga ma wannan yarinya farar tuta kuma ta jinjina mata dangane da wannan ƙwazo. Ta ce lallai babu shakka wannan yarinya Nafisa Abdullahi ta cire ma Najeriya kitse a wuta, ma'ana ta kasance abin alfahari ga dukkan, ba ma ga iyayenta kaɗai ba, ba ga makarantar kaɗai ba, ba ga jihar Yobe kaɗai ba, Najeriya ne gaba ɗaya ma da Afirka, kasancewarta 'yar Afirka da ta gwanance a wannan harshe wanda yake za a iya cewa baƙon harshe a gare ta da sauran al'umma na ƙasashen Afirka. Wannan gasa dai an gudanar da shi ne a birnin London. To abin da ya jawo hankalin jama'a shine kwanan nan aka yi biki na ba girmamawa da yabawa da jinjina ma wannan ƙwazo da wannan yarinya Nafisa Abdullahi ta yi a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda gwamnatin tarayya ta ware kuɗi naira na gugan naira, naira ɗai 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 har 200,000. Wannan abin ya ɗaure mutane kai, ya kuma ba mutane mamaki ganin a kwanakin baya yadda a shugaban ƙasa shi da kansa da kuma dukansu masu faɗa a ji a gwamnatin nan da take riƙe da ƙwallon mangwaron a yanzu, wanda take da madafin iko a yanzu, wadda ta baiwa 'yan wasan motsa jiki waɗanda suka yi fice a gasan da suka yi naira ɗai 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 ɗai, wato dala a 100,000 ta ba kowannensu. Idan za a fassara ko za a fasa wannan kuɗi da aka baiwa waɗannan 'yan wasa, za a ga cewa kowanne za ta tashi aƙalla, idan muka dubi darajar naira, za a ce kowacensu za ta tashi da naira miliyan 150 zuwa sama.
Amma ita wannan da yake batun ilimi ne, sai muka ga cewa ba a ɗauki abin da muhimmanci ba kenan, ko me ya faru ne? Me ya sanya ba a ɗauki abin da muhimmanci ba? Shin saboda rashin sanin ciwon kai ne na 'yan Afirka ko na ƙasashe masu tasowa? Shin da gaske ne dai har yanzu ba da gaske muke yi ba wajen ɗaukan matakan da suka dace game da harkan ilimi a ƙasar haihuwarmu Najeriya? Ko menene ya sa aka abin nan aka ma'ana ba a baiwa wannan yarinya, ba mu ce a bata naira dubu ko miliyan ko dala kaza da kaza ba kamar yadda aka ba 'yan uwanta da suke gudanar da harkokin wasannin motsa jiki, wanda kuma ya nuna cewa lallai gwamnatin ta san da zamansu kuma ta ba su maƙudan kuɗaɗe. Ba mu ce sai an yi mata yadda aka yi musu ba, tunda dai gwamnatin da al'ummar ƙasar ya nuna cewa sun fi kusan sun fi mutunta harkan ilimi da harkan wasanni da kuma kaɗe-kaɗe da raye-raye, maimakon a ce shi ma ilimi an sa shi a sahun gaba. Ko shakka ba mai mamaki ba, saboda ganin yadda kila don muna ba ma mu ce koma baya ba, amma kila don muna rukunin ƙasashe masu tasowa, kila ma mu fahimci muhimmancin ilimin ba, ko kuma a'a mu ne muke mun abin mugun fassara, ganin cewa kila wasu ma za su ce 'yan adawa ne waɗannan. Kuma batun ilimi ba maganan adawa ba ne. Batun ilimi kowa ya san cewa shine kashin bayan rayuwar kowace al'umma. Mun sani wasan motsa jiki yana daga cikin harkan ilimin shi kansa, yana daga cikin abin da zai iya taimakawa wajen tabbatar da samun nasarar dukkan harkokin ilimi da ake gudanarwa. Don ma yana ɗaya ne daga cikin darussa da za a iya cewa ilimi yana daga cikin abubuwan da ake a ilimin wasanni yana daga cikin abubuwan da ake koyo a makarantun ilimi na ƙasar nan, har ma ana samun digiri da digirgir, ana kai ko matsayi akan wasannin motsa jiki. Kaga kenan shi ma dai batu ne na ilimi ake yi. Don haka ba za a ce ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, sai dai kuma dole wani hanzari ba gudu ba mu fara tunanin anya kuwa akwai muna ɗaukan sha'anin ilimin yadda ya kamata, muna ba shi fifikon da ya kamata, muna ba shi matsayin da ya dace da shi, ganin cewa so wannan shi ya sanya muka ɗauko wannan maudu'i domin mu ji ta bakin wasu baƙinmu da muka gayyato a cikin wannan shiri. Da farko dai akwai Alhaji Bala Usman, wanda yake manomi ne mai zaman kansa, mai fashin baƙi akan al'amuran da suka shafi harkokin yau da kullum, musamman ma abubuwan da suka shafi harkokin ilimi a ƙasar nan. Sannan kuma muna da Dr. Ishak Idris Gwibi na babban kwalejin ilimi mai na fasaha na tarayya da ke Kaduna, wato fasaha da sana'a kenan, Kaduna Polytechnic da ke Kaduna, kuma malami ne a jami'ar karatu daga gida wanda yake aikin koyarwa. Shi ma za mu tuntuɓe shi domin jin ta bakin shi, ta bakinsu dukansu a kan wannan al'amari mai muhimmancin gaske wanda ya shafi harkan ilimi. Kamar yadda muka bayyana da cewa kowa ya sani cewa ilimi shine ƙashin bayan rayuwar kowace al'umma a ƙasar nan, kuma babu shakka ilimi yana taka kyakkyawan rawa wajen tabbatar da ci gaban ƙasa. Don haka ne ma muke ganin cewa kusan a ce kuskure ne a riƙa ma harkan ilimi ɗaukan sakainar kashi, ba don komai ba saboda muhimmancinsa ga rayuwar al'umma. Don haka za mu ci gaba da ƙoƙarin samun waɗannan bayin Allah waɗanda za su yi sharhi, su yi bayani akan wannan abu. Ba wai muna cewa sha'anin wasannin motsa jiki ba da muhimmanci ba, amma muna ganin cewa shi ma harkan ilimi, musamman ma ganin yadda ita wannan yarinya ta nuna bajinta, ko kila wasu ma za su ce kila ba 'yar talakawa ne, wasu ma za su ce a'a kila don ta fito daga arewa ne, wasu ma za su ce a'a don ga ɓarayin da ta fito. To wannan ba shi muke dubawa ba, don ba shi ne mai muhimmanci ba. A'a, abin da ya kai su gasan za mu duba a ga cewa a cikin wani harshe ne na Turanci wanda yake kuma babu shakka kowa ya san cewa yadda ilimin ya yi tasiri wajen tabbatar da ci gaban kowace ƙasa. Don haka abin mamaki ne A ce wai yau gashi a wata yarinya ta fito daga Afirka, wato ƙasashe masu tasowa, amma kuma an sami matsala na gudanar da wasu harkokin rayuwa ba kamar yadda ake tsammanin za a samu ba. Wannan shine ya fi ɗaure mutane kai, wannan shine aka fara tunanin anya kuwa da gaske ma ake ne wajen tabbatar da ci gaban ilimi a ƙasar nan, duk da wannan kwazantawa da waɗannan ministoci biyu na ma'aikatar ilimi suka yi ma wannan yarinya, amma kuma aka buge da bata 200,000, naira 200,000 kacal, maimakon ita ma a bata ɗan miliyoyin nairori wanda zai ƙara ma sauran 'yan mata ko kuma ɗalibai maza da mata ƙwarin gwiwa na ƙoƙarin gudanar da ayyukansu. Mun san a karatunsu kai. Mun san cewa Majalisar Ɗinkin Duniya tana da wani shiri na musamman na bunƙasa ilimin 'ya'ya mata, ba ma wai a ƙasashe masu tasowa ba, a duniya baki ɗaya. To kaga wannan mataki da gwamnatin tarayya ta ɗauka na nuna bambanci tsakanin waɗanda suka je suka yi gasa, suka yi bajinta, gaskiya abin dubawa ne. Mu dai a nan ba za mu ce komai ba sai abin da masu sharhi, fashin baki suka bayyana shine abin da za mu yi amfani da shi. To koma dai menene, za mu ji ta bakin su idan mun same su akan wannan layin waya kamar yadda muka tattauna da su. Babu shakka za ku ji ra'ayinsu. Babu shakka abin dubawa ne matuƙa, kuma abin tunani ne, abin a ɗauki mataki ne, in ma abin gyara ne a gyara domin amfanin al'umma. Buƙatar mu dai sauke kayanka dai ba zai taɓa sauke maraba ba. Hukumomin ilimi da waɗanda suke da ruwa da tsaki akan ilimi su ne ya kamata su tattauna akan wannan al'amari. Idan kuma yawa. Alhaji Bala Usman, kana tare da gidan talabijin na PMB da ke yaɗa shirye-shiryensa daga nan babban birnin tare Abuja. Kana jin mu? Kana jin mu? To, a kwanakin baya ne muka ji wata yarinya 'yar asalin jihar Yobe ta yi fice a tsakanin sa'o'inta ɗalibai, a cikin ɗalibai kusan 20,000, ta zama zakara a harshen Turanci a gasa na harshen Turanci a gudanar a birnin London na ƙasar Burtaniya. Kuma a cikin waɗannan ƙasashe har guda 69 suka aika da wakilansu zuwa birnin London domin halartar wannan taro. Amma kuma wani abin takaici ko abin juyayi, ban san yadda za ka duba ba, ko kila mu ne muke kuskure, domin kar ma masu kallon mu su ce mun yi mugun fassara. Shi yasa muka nemi irin ku wanda kuka san matsayin ilimi a tsakabance, kuma a shi wasannin motsa jiki shi kanshi ma ilimi ne a cikin rukunin ilimi da ake har digirgir ake yi da ma ana kai kowane matsayi wajen tabbatar da ganin cewa an ƙara ma 'yan Najeriya ƙwarin gwiwa, suna ci gaba da burgewa, suna ci gaba da samun nasara a wasannin motsa jiki. Ka ji irin kyaututtukan da suka samu na wajen, in za mu fassara shi zuwa naira, za mu ga cewa kowanne su ya samu aƙalla ko ta samu aƙalla miliyan 150 ko ma fiye da haka, ga kuma gidaje da aka ba su. Amma kuma waccan nan gashi ta yi fice cikin ɗalibai 'yan uwanta wajen 20,000, kuma a cikin ƙasashe 69 a duniya, kuma an buge da bata 200,000. Kana ganin wannan abu ne wanda ya dace?
Gaskiya ko da na ji wannan ma a gurina bai dace ba. Saboda ilimi wani abu ne, ilimi abinda in duk wanda ya san ilimi ba zai wasa da shi ba. To, su wayannan da suka je suka yi ƙwallo aka ba su wannan kuɗaɗen, su ma ai su ma su yi ƙoƙari, amma yarinyar nan da ta je ta yi contesting na wannan dai a duk duniya kuma ta zo ta ci, saboda Allah aka zo ana ba ta 200,000. Gwamnatin tarayya ai gaskiya bai yi ba. Kuma in za a bi, ni ba zan blame in kowa ba, ni ba zan blame ɗin kowa ba in ba minista ɗin education ba.
Shi Dr. Tunji Alausa kenan?
Eh.
To
ya san mahimmancin ilimi.
Ai kuma sun fito fili sun yaba mata da kwazanta, har sun cira mata farin tuta, suka cewa ta fidda Najeriya, wato ta fidda Najeriya da ta fidda mata kitse a wuta, ma'ana ta ɗaukaka darajar Najeriya a idanun duniya.
To in ta yi wannan, aka ɗaga mata tuta, wayannan su ma an ɗaga musu tuta, to me bambancin abin da aka yi kenan? Ita wannan ta je da ilimi, wannan sun je da kafa, sun je sun yi wasa, wasa wasa ne, wannan kuma ilimi ilimi ne. To duk wanda ya san muhimmancin ilimi dole ne ya tsaya masa, because in ba ilimi duk abin da za a yi a duniya babu. Ba abin da za a yi a duniya da za a ce ba ilimi bai je da shi ba. To in ita za ta je ta yi ƙoƙarin ta zo kuma ta fitar da mu a kunya, me yasa ba za a yi mata abin da aka yi ma wayancan ba? Ko fiye ma?
Kila da gwamnati mai riƙe da ƙwallon mangwaron, wato masu madafin iko, musamman ma ma'aikatar ilimi, musamman ma shi minista Dr. Tunji Alausa da ɗaya ministan a wannan ma'aikata, Professor Suwaiba Ahmad, kila za a ce kana adawa ne ko kuma ka yi masu mugun fasara. Baka jin su ma suna da, tunda dai har sun jinjina mata, ganin cewa kamar su sauke haƙƙin da ke kansu?
Eh to, amma in shi ministan sport zai tura a tsaya ma wayannan mutane, me yasa su ba za su tsaya ma wancan ba?
Kila ba su ganin, kila suna ganin ba, kila ba.
Amma na gaskiyan da yake ciki, duk wanda ya duba yariyar nan ta tashi ta yi ƙoƙari, wayannan ma sun yi ƙoƙari, ba no blame game, amma gaskiya yanda aka yi ma wayancan sai a yi mata. To kaga an nuna mana cewa ai ilimi ilimi ne, yaran nan kuma da ta yi ƙoƙari, wayansu ma za su yi ƙoƙari fiye da nata, tunda an ga cewa ana taimakawa, ana abin nan, kuma a zo ana ɗauko da 100,000, a 200,000, ko wani ma akan titi ma zai bata 200,000.
Eh, ka san gwamnatin jihar Yobe ma ita ma ta bata nata kyautan, ko da ke ba a kyautukan ba a bayyana su ƙwarar ba, amma a ce su ma sun yi saboda 'yar asalin jihar su ce, an ce gwamnatin jihar Yobe ma ta yi wani abu.
To.
Kuma tsohon mataimakin shugaban tsaya Atiku Abubakar Foundation nasa, wato asusun tallafawa, ita ma wannan asusu ya tallafa da scholarship, wato guraben karan ilimi har zuwa jami'a, tun daga inda take matsayin sakandare har zuwa jami'a. Ba ganin cewa shi ma wannan wani abu ne na yunkuri da mutane suka yi?
Eh to, shi kaga wayannan mutanen individual thing ne ai. Na mutum ne shi da kanshi ne, mutane ne su da kansu ne suka gani da bari a tallafa mata. To wayannan da suka yi, su sun fita ne, an san su gwamnati ne fitar da su suka je suka yi. Wai ita ma ina ji in gwamnati ne za ta, in ban sani ba, ko gwamnati ne za ta fitar da ita, in dai gwamnati ne ma yadda aka yi ma wayannan, me
Eh, sun wakilci Najeriya ne ai ko?
To sun wakilci Najeriya dukansu.
Eh.
So me difference? Inda gaskiya take a faɗe ta mana. Kaga da ni akwai wani abu da ni. Duk abin da za a yi, in aka yi daidai ba wanda zai ba surutu ba komai.
Ba za a ce adawa kake ba, Alhaji Bala Usman?
Ba, ni ba na adawa da kowa, amma inda gaskiya yake, an ma dan ina yaro dan ƙwallo ne. Kuma na ilimin ma gashi nan mai karatun ma na yi. Amma ƙwallon ma da ilimin ma duka sun da sun fita kasan waje ne suka fito da mu kunya. To in aka yi ma ɗaya, aka yi ma hannu dama, a yi ma hagu. That's my optic.
To yanzu wani shawara ne za ka ƙara da ma'aikatar ilimi saboda kila a gyara wannan, don da an ce wai gyara kayanka bai taɓa zama sauke maraba ba. Wannan kana jawo hankalinsu ne, ya kamata a ce shawara za ka bayar daga ƙarshe, me za ka wani shawara za ka ba su?
To shawaran da zan ba su, su ma su tsaya ma mutane yaran su da suke makaranta mana. Shine shawara. Duk abin da yaro ya fita waje, ya je ya yi gasa, ya ci ya dawo, sai shi ko in an daga mai tuta, sai a daga mai shi wani abu da shi ma kowa duniya za a zo a gan cewa wannan yaron ya fita.
Ya dawo kuma ya fitar da ƙasar shi daga kunya, more especially Nigeria da ake kira the giant of Africa. To in su da suke manyan manyan education din sun sai wannan, ai ba wanda zai abin da ba wanda zai ji ba daɗi ai. Kowa zai murna, kuma yaran mu za su sa kwazon su, kowa zai sa kwazon su, ya kwazon shi, ya nemi yadda zai iya da ilimi, ya yi karatu sosai. Abin da ake nema kenan.
To, muna godiya Alhaji Bala Usman, muna godiya da wannan gudunmawa taka.
Na gode.
To, madalla, madalla. Yawa. Ɗaya daga cikin masu fashin baki da kuma bayyana ra'ayoyinsu a kan al'amuran da suka shafi yau da kullum, musamman ma wajen ci gaban ƙasarmu Najeriya, Alhaji Bala Usman, wani wanda za mu iya cewa mai fashin baki ne akan al'amuran yau da kullum, mai manomi ne, ɗan kasuwa ne, kuma ma'abucin ilimi ne, kamar da kuka ji ya bayyana matsayinsa na baiwa wannan al'amari muhimmancin gaske. Don haka ya ba da shawarwari masu ma'ana. Za ku ji ya ce da abu dai wancan da wannan duka ɗan juma ne da ɗan juma, ya kamata bai kamata a nuna bambanci ba wajen ba da kyaututtukan da aka ce za a ba da. Kuma ya ce rashin adalci ne idan ba a yi hakan ba. Don haka yake kuma karatu bai kamata a riƙa mai ɗaukan sakainar kashi ba. Kuma a cikin hujjojin da bayar ya ce ai wannan yarinya ko kuma waɗanda suka wakilci Najeriya a wajen wannan gasa na harshen Turanci a duniya sun taimaka ne wajen tabbatar da ɗaukaka martaba da mutunci na ƙasar haihuwarsu Najeriya. Kuma bai ga dalilin da zai sa za a bai wa waɗancan masu wasannin motsa jiki waɗannan zunzurutun kuɗaɗe miliyoyin nairori, ita a bata naira 200,000 kacal ba, duk da yake cewa gwamnatin jihar Yobe da kuma wasu masu zaman kansu, musamman ma mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, asusunsa ya tallafa da guraben ƙaro ilimi. Wannan shine ra'ayi da matsayin shi Alhaji Bala Usman. Muna godiya da irin wannan gudunmawa da ya bayar. To yanzu kuma bari mu ɗan leƙa, mu ɗan shaƙata, za mu dawo mu ci gaba da kiran malaminmu na biyu wanda shi ma zai ba da gudunmuwarsa, wanda na faɗa muku cewa shine Dr. Ishak Idris Gwibi, wanda yake malami ne a jami'ar tafi da gidanka, wato jami'ar karatu daga gida, da kuma a Kaduna Polytechnic. Don haka bari mu shakata mu dawo. In mun dawon an ce a sha ruwa a koma wasa, amma mun dawo mu zan mun sha ruwa za mu koma aiki ne. Ku saurare mu. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja. Mun je rahoton rabin lokaci kuma mun dawo a sa'a, domin mun yi katari, mun yi gamo da katar, domin mun sami shi mai fashin bakin na biyu, wanda shi ma ƙwararren malami ne, ya daɗe yana rage ma'alli tsawo, ya daɗe yana ba da gudunmawarsa a fuskan ilimi, musamman ma abin da ya shafi harkokin sadarwa da sauran darussa na zamantakewan al'umma. Kuma kamar yadda muka bayyana, malami ne a jami'ar nan ta tafi da gidanka, ko za mu ce karatu a gida, Open University kenan. Kuma malami ne a Kaduna Polytechnic da ke ganin Kaduna, wanda ƙwararren malami ne dai, ya daɗe yana gwagwarmaya wajen tabbatar da ganin cewar ya ɗaukaka matsayin ɗalibai masu karatu a ƙasar nan. Don haka bari mu ji ko yana tare da mu. Dr. Ishak, kana tare da mu?
Assalamu alaikum, ina tare da ku.
To, To, ala gafata malam, yau maudu'in namu Ya danganta ne da wani abu mai gaske na ilimin a tsakanin ɗalibai a ƙasar haihuwarmu Najeriya.
Ina tare da ku.
Kwanakin baya in ka tuna, wasu ɗalibai sun wakilci Najeriya a wajen gasa na harshen Turanci a birnin London, inda ƙasashe ɗai-ɗai na sassan duniya wajen 69 suka halarci wannan gasa. Kuma akwai ɗalibai kimanin 20,000 da suka halarci wannan gasa daga sassan duniya daban-daban. A cikin waɗannan ƙasashe akwai Najeriya. A cikin Najeriya ma akwai wata 'yar asalin jihar Yobe da take karatu a Kano. Kuma a cikin wannan ɗalibai 20,000 ita ne ta zama to zakara. Wato wannan yarinya da aka bayyana da cewar ta sami wannan nasara na wannan karatu da ta burge kowa a faɗin duniya, wato Nafisa Abdullahi. To ganin cewa gwamnatin tarayya an shirya mata wani ƙwarƙwarar liyafa a birnin Abuja, inda kuma ministoci guda biyu a makarantar ilimi suka dinga zumbata mata albarka, suka dinga son yaba mata da ƙwazon da ta yi a tsakanin ɗalibai 'yan uwanta a duniya, musamman ma dai shi minista Tunji Alausa, Dr. Tunji Alausa, da kuma ita Professor Suwaiba Ahmad, wanda suka dinga yabo, suka ɗaga mata farar tuta saboda ƙwazo da fasaha da ta nuna, kuma ta ɗaukaka martaban ƙasar haihuwanta Najeriya a idanun duniya. To inda gizo ke saƙan, da aka gama sai aka bata naira 200,000. To abin da ya jawo hankalin mutane, ka san a kwanakin baya ma wasu 'yan Najeriya sun yi fice a harkan wasanni. Kuma a kwanakin watannin baya ma wasu sun yi fice a hanyar wajen kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kuma an yi musu ruwan daloli. Musamman su waɗannan masu wasannin motsa jikin an musu ruwan daloli, kowanne za ta tashi kamar da naira miliyan 150, ga kuma gidaje da aka ba su. Sai aka ga kamar wannan 200,000 ta yi kaɗan. Sai wasu ba maganganun da ba a yi ba a shafukan kafofin yaɗa labarai, musamman ma shafukan sada zumunta, inda a ta yanar gizo, inda mutane suke ta faɗin ra'ayinsu. Wasu suna ganin cewa ya yi daidai don kawai masu sukan wannan al'amari da gwamnatin tarayya ta yi kamar 'yan adawa ne ta bayyana su. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, su abin da suke jan hankalin gwamnati mai ci yanzu mai riƙe da ƙwallon mangwaron, suna mata hannunka mai sanda ne. Su ne ma suka nuna cewa sun fi ƙaunarta, saboda su suna nuna mata cewa gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Wato idan ta gyara ita zai amfana, idan kuma ta lalata ita ne abin zai mata illa. Don haka suke ganin cewa bai kamata ta ɗauka cewa harka ne na adawa ba, harka ne na ilimi wanda yake shine ƙashin bayan rayuwar kowace al'umma. Kai a matsayinka na malami mai nazarin abubuwan da suke, musamman ma abin da ya shafi harkan jarida, mai kuma mai koyarwa a jami'a, wanda ka ɗauki shekaru kana gwagwarmaya, kana cusa wannan ilimi ga ɗalibanka. Ya ka dubi wannan idan za ka dubi ka bigi taiki, ka bi jaki, ka bigi jaki? Dokta, kana tare da mu? Dokta, kana tare da mu? Akwai matsalan network, amma duk da haka dai ga waya tana ƙoƙarin ta connecting. Dokta, kana tare da mu? Eh, kana tare, amma muna jin ka yanzu kuma. Muna jin ka yanzu. Muna jin ka.
Kuna ji na yanzu?
Eh, muna jin ka yanzu.
Yawa, to jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda Malam Abdullahi ya bayani, gaskiya ni da na ga wai an ce wai an ba wannan ɗaliban Nafisa 17 daga ƙasar, wato daga jihar Yobe, da ta doke ƙasashe ɗaya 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 har 69 a gasar wato rubutun insha'i da yawanci a gasar rubutu kenan.
Akwai dai matsalan network. Akwai matsalan network. Akwai matsalan network. Don haka masu kallon mu a wannan gidan talabijin, muna fata za ku yi haƙuri da mu saboda layin ne yake mana tutsu. Kun san kuma na'ura sai a hankali. Amma insha Allahu za mu ci gaba da ƙoƙarin laluban shi Dr. Ishaq Idris Gwibi, wanda zai ci gaba mana da bayani daidai gwargwado akan wannan maudu'i namu na Wannan yarinya Nafisa Abdullahi wanda ta ci gasa a gasar rubutu da karatu na harshen Turanci. Dakta, kana tare da mu? To, kana cikin bayani ne wancan layin ya mana tutsu, amma ina jin kila yanzu.
Bayan da nake shine ba? Nafisa Aminu, 'yan shekara 17, wanda ta je gasar Turanci a can London, gasar harshen Turanci a can London, da muna maki mana kallon kamar ba mu Turanci ba. Ta doke ƙasashe ɗaya har ƙasa 69, ta doke wanda suka halarci wannan gasa su 20,000. A ƙarshe aka ƙare aka bata wai naira 200,000, wanda Allah ya ta wannan malamin makaranta ma zan iya bata.
A matsayinka na malami?
Eh, ni ina malamin makaranta ta san da albashi da zan iya ɗaukar 200,000 bata, amma cewa duk girman Najeriya, duk matsayin Najeriya da arzikinta, an ɗauki naira 200,000 an bata. Alhali can ga waɗancan 'yan ƙwallo mata da suka je, kusan kowace yarinya ta tashi, wato 'yan Super Falcons ta tashi da miliyan 150, miliyan 150, ita kuma bata 200,000, ga gida, ga lambar yabo ta ƙasa. To nuna cewa ba ma ilimi mahimmanci ba. Ai an tai na ga a social media, wato kafar sada a ta kowa tufa makacin bakin shi, musamman ma mu da muke ɓangaren ilimi, cewa to ai ana rusa maganar ilimi. Yaro yanzu zai ga cewa to da je makaranta, ai da je kwazo ko wani abu a bashi 200,000, Najeriya gabaki ɗaya a bashi naira 200,000, ai gara ya shiga harkan wasanni, ya shiga harkan wasanni da sauransu. So da a Najeriya ba tun yau ba gaskiya an fi ba 'yan wasa fifiko tun ba da ba tun har zuwa yau. An fi ba su fifiko, za a ga gidaje ana siyan ƙwallon kafa mutum ana siyan wa irin waɗannan abubuwa. So haka gaskiya a yanzu ana sanya yawo ɓangaren ilimi gwiwa ne, ana abun ba ƙarfi, kuma malaman makarantar ba ci gaba, ɗaliban ba ci gaba, kawai duk watsar ni ma san zan watsar da koyarwa yanzu aji allon, ai kawai sai ne shiga guje-guje wasanni da makamantan na kare da ba abin naira dubu ɗari.
Au, kai ma za ka shiga wasan ƙwallon ƙafan kenan.
To sai aji allon kawai, Allah gafarta bala, aji allon na aji can ɗin nan kawai in je neman.
Eh, ka daina rage ma'alli tsawo.
To dan ni yanzu haɗa miliyan 1 ma yanzu duk da ya ce zan iya dawo ba wancan yarinya naira 200,000, amma an ga miliyan matsala ce yanzu. Ko daga gwamnati ce ta ba mu bashi mai applying, mu rubuta takarda ba cika ba, za a ba mu bashi miliyan daga 6, 7 zuwa 10 ka biya a shekara nawa da makamantansu. Amma dubi tashi guda, tashi guda yar wasa ko ta samu miliyan 100, to yanzu haɗa kuɗi miliyan 100, malaman jami'o'i na ga suna magana, malaman jami'o'i nawa za a biya misali. Wannan coach abin da ta samu in an lissafa a raba kuɗin abin da profesa yake samu a duk wata, to za a biya profesoshi wajen guda nawa. Na ga an lissafa a cikin media. So haka gaskiya gaskiya ga Allah akwai matsala.
To, Malam Isa, kila wasu suna ganin cewa kamar adawa ne wasu 'yan siyasa ke musu da suke sukan wannan al'amari suka ɗaga, domin a lokacin da aka yi wannan taro an mata ruwan yabo da ɗaukaka ta a idon duniya, musamman ma daga bakin su ministocin guda biyu sun yaba sun ɗaga mata farar tuta. Kana ganin wannan bai isa ba?
A ina fa ya isa mala, ai a sanya gwiwa ne ma yawa. Sai kaga wancan fa na gaya maka kowanne naira miliyan 100 dalolin da aka ba su, da dala ma aka ba su, amma mun dai fassara ne mun canza ne a kuɗin Najeriya. Kaga dala aka bar naira miliyan 100 150 kowace, da gida a waje mai alfarma, ga lambar yabo. Ita ko a tare kawai a tafiya ba ta naira 200,000. Ai wannan abu in mutane sai duniya suka gani ma su mata dariya. Yanzu ko BBC suka shirya gasar hikaya ta wannan na ɗaya daga cikin na taɓa zama alƙali har sau nawa, ai kusan miliyan 1 ake ba da wasu alfarma ake ba kowace ɗaliba da kowace yarinya da ta ci gasar hikaya ta kusan shi ne wannan ne ai essay writing na English da sauransu.
Wanda BBC ta ke shiryawa.
To BBC ma kawai kowane ɗaliba ta nasara kusan miliyan 1 ga scholars da ake bata, amma a ce wai naira 200,000. Abba duk taron da aka kaskata, ai wannan daga baya ne, wannan ba wata alfarma bace, ba adawa bace. Mu da muke ɓangaren ilimi kawai ana rusa ilimin ka za ka dage ka koyar da yarinya ya shekara 17 ta yi suna a duniya, ta ɗauki ƙasashe 60 da wani abu, ƙasashe na duniya ba
Kuma aka ci har da Turawa.
Har da ƙasashen Turawa ta shiga ta musu fintika.
Ƙasashen Turawa kuma a London aka yi, ƙasashen Turawa a London. Abin da nake min daɗi ma shine yake ganin mu yan arewa mu iya komai ba. Yan Yobe ake ganin mu ake cikin daga su rogo, ana ganin turancin ba mu iya ba. To gashi yan Yobe ta ɗauke duniya gabaki ɗaya, ƙasashe 69, wani suka halara su nawa, wani suka halara su 20,000, 20,000 participant da sauransu. An ɗauki wani naira 200,000 an bata.
To wasu suna ganin cewa duk da cewa gwamnatin tarayya ta yi wannan, amma suna ganin cewa ai ya kamata a su ma masu kamfanoni 'yan arewa, masu kuɗi 'yan arewa, musamman waɗanda suke da ƙumban susa, ya kamata su ma su ta mata rawan ruwan daloli ta yadda za a ƙara ma sauran ɗalibai ƙwarin gwiwa, maimakon kawai a tsaya ana sukan gwamnatin tarayya. Ba ganin cewa sauran al'ummar ƙasa, duk da yake dai an san cewa ita gwamnatin jihar Yobe ta yi wani hoɓɓasa, shi ma mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar asusunsa ya tallafa mata da guraben ƙaro ilimi, amma ana ganin wannan bai isa ba. Ba ganin su 'yan arewa su kishi tunda tasu ce, su fito fili su nuna bajinta, su ma su mata ruwan dalolin tunda dai akwai shi.
Ai waɗancan 'yan ƙwallon ba gwamnatin jihohin ko 'yan sassa suka ba su kuɗin ba. Ba na sani duk da murya ba ta fita, amma na gada me yake nufi. Shi haka mata manyan mu na arewa a zo a mata wata gidauniya a tallafa mata. Na ka ta zaton har shi gwamnan Yobe, na ka ta zaton ba a raba kishi ya ci mishi albasa ba. Ina kyautata zaton zai bata domin ya goge a yuna abin zai bata abin da kifi naira 200,000 da sauransu. Kuma wani ake da ake na san gwamnati da yawa na arewa, mutanen na arewa za a zo na guguje ta ita ma, amma bika cashin aljihun gwamnatin tarayya a ce naira 200,000 a bata, daga aljihun gwamnatin tarayya a ce naira 200,000 a bata, haba ai abin kunya ne.
To ba ganin cewa kila shi ministan wasanni da ya ba da wannan, ya gabatar da bukatan a yi hakan, a su kila waɗannan ministoci guda biyu sun gaza ko kuma ba su ɗaukan abin da mahimmanci, kila ba ganin wannan ma ya taimaka, domin kila Allah ya san kaɗai abin da shi ministan wasanni ya rubuta har ya jawo hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki wannan mataki na wannan kyauta.
Duk da muryar nara ban cika ji sosai ba, amma tunda kana magana minista ya ɗauka ya bayar ko shugaba Tinubu da makamantansu, magana da ke nan daidai shine minista ya bayar, shugaba Tinubu ne ya bayar, in ma waye ba mu karabin shi. A yanzu minista ya je magana wuri za a ce shugaban kasa ko gwamnati ta yi magana, so da dam da yake da yawun gwamnati yake da dai makamantansu, so haka zai zama cewa eh duk dai ne aka yi, an yi ne da yawun gwamnati aka ba da waɗannan kuɗin, aka ba ta wannan gudunmuwan da dai makamantansu. Amma tabbas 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 dai ɓangaren ilimi gaskiya a kunya da so da ba ilimin muhimmanci ba, an ba da abubuwa daban can wasanni da makama. Kuma wannan zan kai da ba tun yau bai fara ba, an daɗe ana wannan ƴan wasa, an daɗe ana wannan ƴan wasa, an daɗe ana wannan. Ko ce aka magana can su wanda suka zama masu kuɗin duniya a aikin ruwa su wato ba ma sun ci jiya ba ne kawai zama da kike su a wasu abin nan su da ya koma su duk da wannan kafin sadarwa masu kuɗin sun zaɓe da masu fesa suwa da sauransu irin su ba wani kafin ciki. Amma ban sa bisa za a ci a nan Najeriya an ce ana ƙoƙari an yara haka ana kafa musu gwiwa da musu cewa karatun na da amfani, amma a ƙari a ce ɗan ƙwallon kafa ko ƴan ƙwallon kafa ta sami miliyan 100, miliyan 100 da miliyan 150, ga gidaje ga gida ga sauransu. Ai ba ƙarfafa gwiwa ba ce. Minista ne tabbace sanar da cewa an ba ta naira 200,000, amma ni sai sake maimaitawa na ce 200,000, aka ce naira 200,000, na ce naira 200,000, aka ce naira dubu ɗari. To uku na faɗa ce to abun ya ban mamaki. Amma to ce to ko dan ya arewa ce mamaki da ai kudu ce da za a bata miliyan 100 da 200 ko wani abu ko kuma irin waɗannan abubuwa. To amma sai da bai focus ɗin ƴan matan ƴan ƙwallon su waye na da yana suwa suka fi rinjiya suka fi yawa, amma gaskiya abin da ban kunya.
To, shi mai kunya, an ce mai kunya shi ke jin kunya. Mun sani cewa a ƙasar nan muna ganin yadda masu kuɗi 'yan siyasa suke ruwan kuɗi ba ma ga 'yan wasa kaɗai ba, hatta mawaƙa da maraya ana musu ruwan kuɗi a ƙasar nan. Kana ganin ya kamata wannan goron da kake rabkawa, ba ganin su ma kansu gwamnoni da 'Yan majalisa suna buƙatan a jawo hankalinsu akan wannan al'amari domin su ɗauki mataki don ganin in suna biki ko 'ya'yansu na aure ko ana wani biki ana ma mawaƙa ruwan kuɗi. Kaga kenan wannan ba zai ƙara dakushe ƙwarin gwiwar matasa masu son su yi karatu a ƙasar nan ba?
Yawwa, ina jin duk da muryar tana rawa, amma da tsinci ɗaya ko biyu kana magana kan mawaƙa da ke gwangwaje su gwaza abin ɗin su a zo a ba su, 'yan siyasa na ce kuɗi suna ba su, amma yara su wuce ƙwazo ba a ba su wani abin kirki. Zaka ce ta zata ta take domin muryar tana rawa. Abin da ke nan shine ba gashi nan ba wannan da yakan Tinubu nan Odolobo ne ko Olobo ya da sauransu da makamantansu, a tara mashi kuɗi a ga manyan, ba ana sukan shi ba ne, basirar su ce irin tashi kamar da yan ƙwallo suke gwada basirar su. Amma tabbas yan siyasar mu yanzu ga abubuwan maroƙa ɗin muhimmanci. Yanzu ka so ka ga Tinubu kai wasa sai ka bi hanyar wani maroki, kana babban fitawa da sauransu, sai ka bi hanyar shi irin wannan. So haka za ga amma ana ba arewan namu, yan siyasan namu, manyan namu, sai ga sun ba fi ba mawaki, an fi ba shi fifiko, an fi ba shi muhimmanci da su makamantansu. Waka muhimmanci, waƙa ma gaba ta ana kwatanta wasu ma da Shata, a ce a Shatan namu da makamantansu, a Shata ya wuce da makamantansu. So gaskiya arewan namu, ɗan siyasan namu, sanatocin namu da ƴan majalisar wakilan namu da ma ministocin namu da duk wanda zai fito da arewa daga wasu su, sai fa an zo kafa yaran nan gwiwa. Amma yawanci ga ba yaran ba ne a gaban su, kowa je mora abu zai mora ne da biya ka. Amma a ce yarinya kuma yarinya ko dan ba ƴan kowa ba ce, tun na ce makaranta daga public school, wato makaranta kamar ta gwamnati ce, ko kuma dai makarantar je ka dawo da irin dai ba ɗauke ta muhimmanci ba, ba maki da ƴar wani babba ce ko wani da sauransu, ko kuma daga kuɗin ma ta fito misali ta fito kudu da sauransu, za a ga za a yi a gwangwaje a abin da za a yi duk duniya a ce an kwana 7 ana wannan shagalar. Amma mai Yobe ne ya yi Yobe ce ne da sauransu, ai ga ta Nafisa waye da sauransu kaza, a zuwa dan dai haskaka ka a cewa ba a yi ba ne fa aka yi wannan abun, kan ba a ce ba a yi ba ne fa aka yi wannan abun da makamantansu aka je. Amma gaskiya abun kunya ne. Ai yaran namu yanzu su suka mata su taru su magana su haba a kariya ta kare ta a London, turanci da ba nata ba, turanci da ba nata ba, da ma ana da yaren Yobe ko da wani sace ne da sauransu ba ke ƙoƙari ba, a ɗauki naira 200,000 a bata. Gaskiya mu ɓangaren ilimi an ba mu kunya.
To da ƙarshe da za a tambaye ka a matsayinka na ɗan Najeriya kuma a matsayinka na malami, an ce gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke maraba ba. Kila in aka ce in kunne kuma ya ji jikin gan jiki ya tsira. Wace irin shawara ne za ka ba da ƙarshe domin su fahimci wannan kuskuren da ka yi domin a yi gyara?
Eh, shawaran da ai ku ka ga daɗin midiya kika yaɗa labarai, ka ga abin da ke kun ga an karawa ce, ba ma ki mutane ba su an kara ba wa irin wannan abu da kuke shi ke zuwa kullum gwamnati ce abin da kamata shi. Shawarar ta gaskiya ta ji tsoron Allah, su masu can madafi iko a ji tsoron Allah. In dai ilima ki so ƙarfafa a taimaka ya ci gaba ƙasar nan, to gaskiya sai an da daga rakiyar irin ba da fifiko da ba da abu mai tsoka ga magana, ba ce kafa kan kafa ba ma 'yan wasa abin nan ba, don su fitar da ƙasan su a farkon sun fitar da ƙasan. To amma wannan ta doke ƙasashe 69, ta doke masu halarta dubu haba. Ai kawai share ta ce ita ma irin da aka ba kowa yana miliyan 150 nan na koka ba dalolin nan, ita ma gaskiya gwamnati ta bata, gwamnati ta bata.
To To muna godiya Dr.
ita ma.
Ishaq Idris Gwibi, muna godiya.
To wannan godiya ƙwarai da gaske.
To mada Allah shi mana jagora. Yawa, Dr. Ishaq Idris Gwibi kenan, malami a jami'ar karatu da gida ta tarayyar ƙasar nan, da kuma inda yake koyarwa, da kuma inda yake wani koyarwa ma a Kaduna Polytechnic, wato kwalejin nan na sana'a da fasaha ta tarayya da ke Kaduna. Muna godiya da wannan gudunmuwa da ka bayar, kuma kamar yadda muka ce, mu dai namu mu ba da shawara ne, in kuma kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Muna fata kuma jama'a za su gafarce mu saboda layin wayan tarho ɗin yana rawa, don haka wai da babu gara ba daɗi. Muna fata za a yi haƙuri da mu. Kamar yadda kuka ji, muna buƙatan masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa muka yi tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja, inda kuke a duniya, ku je shafukanmu na sada zumunta domin kuma ku ƙara faɗin albarkacin bakinsu dangane da Waɗannan bayanai da wanda muka tattauna da su a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau muka gabatar. Kun dai ji yadda shi Alhaji Bala Usman, wanda ya fara ba da sharhi, ya yi sharhi da fashin baki akan wani al'amari. Haka kuma da shi Dr. Ishaq Idris Guibi, wanda shi ma ya tofa albarkacin bakinsa a wannan shiri. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, ne Abdullahi Umar Kwarbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.